Idan kina tare da saurayi, kin san 'yan matan yanzu dai, ba zan ɓoye miki ba, kowacce da ɗan nata son zuciyan ɗan kaɗan. Kin gane? Za ta ga tana tare da saurayinta a ce baya ɗan kyautata mata koya ne yauwa.
Baya bata komai.
Shi yasa idan zaki tada sana'a, in zaki sana'a wanda zaki tsaya da kanki a matsayinki na ƴa mace budurwa, gaskiya sai kin samu jari haka mai nauyi haka. Shi yasa na ce ko ta ɓangaren saurayi yana son ki, an san shi a gida zai aure ki, so zai iya yau.
Kin dawo, kin dawo magana ta.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Adon Gari. Inda shirin Adon Gari yana tattauna ne akan al'amuran da suka shafi mata, wato 'yan mata, ɓangaren rayuwansu, iliminsu da ma zamantakewansu baki ɗaya. A yau shirin namu zai tattauna ne akan hanyoyin da 'yan mata suke bi domin su samu kuɗi. Inda muka samu baƙuncin wasu 'yan mata, ko in ce matasan 'yan mata, inda suka shigo za su ba mu gudunmawa akan wannan maudu'i da za mu tattauna. A hannun dama na akwai Jamila Shehu Ibrahim na waje. Jamila, ina miki barka da zuwa.
Barka ka dai.
Sannan kuma a hannuna na hagu akwai Firdausi Aminu. Firdausi, muna miki barka da zuwa.
Barka.
To, Firdausi da Jamila, kun ji a yau shirin namu maudu'in da za mu tattauna, za mu yi magana ne akan hanyoyin da 'yan mata suke bi suke samun kuɗi. Na san akwai hanyoyi da yawa wanda kuma kun sani, masu kallon mu ma sun sani. To amma kuma yau ina so in ji ne ta bakin ku, ba ta bakina suke so su ji ba. Wasu hanyoyi, bari in fara da ke Jamila. Wasu hanyoyi kike ganin 'yan mata suna bi a wannan zamanin domin su samu kuɗin kashewa ko kuɗin da za su yi wasu buƙatunsu na yau da gobe?
To dai hanyoyin da matasa ko in ce 'yan mata irin mu suke bi domin samun kuɗi ko kuma wani abubuwa na buƙata yana da dama. Wasu za su kasance suna yin kasuwanci ne, musamman ma yanzu online business ɗin nan. Matasa sosai, 'yan mata za ki ga suna yi harkan sosai, 'yan mata sosai za ki ga wa'anda ma ba su girma sosai ba za ki ga suna yin online business kamar irin su kasuwanci ta yanar gizo ko ta waya haka, kamar irin su kayan fulawa irin snacks kenan, su irin akwai su cincin haka dai, wa'innan kayan dai na fulawa da ake sarrafawa.
'Yan mata sun shiga harkar. Amma kamar online business, kamar me kenan? Me kike nufi da online business? Okay. Eh, kayan eh,
Ko kuma wasu kuma 'yan matan za ki ga dai kasuwa irin saida atamfofi haka, kayayyaki, eh, kayan sawa ko kuma dai wasu abubuwan dai na kasuwanci za ki ga yanzu 'yan mata suna ta fitowa da shi saboda zama hakan
Kaya, kayan sawa. Kamar ba shi da amfani, za ka zo ka yi ta a baka a baka.
ba shi da amfani. In ka zauna waye zai baka ma?
Gaskiya dai.
Mostly in ba a gida ake baki ba to sai dai ko saurayi. To kuma za ki zauna ki laru.
Ok, kenan bayan kasuwanci akwai wasu hanya kenan da 'yan mata suke bi su samu kuɗi. Na ji yanzu kin kira kin ce a gida, sannan kuma na ji kin kira samari.
Akwai wasu hanyoyin, eh,
Kenan ba iya ta hanyar kasuwanci 'yan mata suke samun kuɗi ba.
akwai hanyoyi ba iya kasuwanci gaskiya mostly za ki ga da yawa suke samun kuɗi ba.
Da yawa.
Da yawa.
Kenan masu kasuwancin kaɗan ne.
To zan dai iya cewa kamar kaso 50 suna yin kasuwanci, kaso 50 kuma suna samun.
To ai da yawa kaso 50 idan kika ce. Amma kamar da kika ce kaɗan ne. Bari dai in koma gurin Firdausi. Firdausi, kin ji abin da Jamila ta ce. Ta ce 'yan mata suna bin hanyar kasuwanci domin su samu kuɗi. Ke ya kike gani? Akwai wasu hanyoyi da 'yan mata suke bi su samu kuɗi bayan kasuwanci ko kuma a iya kasuwanci suka tsaya?
Ito gaskiya dai yanzu yadda gari abubuwa haka ya bayyana, especially ɓangaren social media ɗin nan, gaskiya dai amma abu na farko da nake son ma in fara ganar da mutane cewa shine don Allah a daina yi wa 'yan mata kallon wai a'a an ganki budurwa a ce kina ɗan kina rufa kanki asiri a ce ai wani hanya mara kyau kike bi kike.
Kike samun kuɗi.
A'a, ba haka ba ne. Yanzu akwai hanya da dama kamar irin masu ordering ɗin nan ta social media, akwai app kala-kala da zaki ordering abubuwa haka idan aka kawo miki kina cikin gida kina zaune, in aka kawo miki zaki iya ɗorawa a online kema ki saida.
Domin ki siya.
Yauwa, kin yi irin kin siya zaki siyar. Me ake cewa ne? Ce ba a son a sa turanci. Bambancin mu kawai da maza shine Su maza nasu physical ne, suna zuwa kasuwa, an san su suna zuwa kasuwa suna, mu kuma a gida Eh, muna gida da wayan mu.
Ke kuma mace kina gida.
Yanzu zaki iya aikin snacks ɗin nan, zaki iya aikin hijaban nan ki ɗora a wannan ɗinki, a social media ɗinki, jama'a su gani su ɗauka. Ta ɓangaren Umma Jamila da ta ce gaskiya samari, to ya danganta gaskiya, saboda akwai kina da saurayi zai iya kyautata miki dan ya ɗau kyautar kuɗi ya baki, wani ma yana son ya bunƙasa.
Kyautatawa ne dan saurayi ya ba budurwar shi kuɗi?
Yawwa, kyautata yawwa Kyautatawa ne, irin ko yana son ki tsaya da ƙafarki, zai iya cewa, "Baiwa Allah, haka ke ko baby na, kina son in baki jari, me kike sha'awar yi haka?" Kin san maza yanzu suna son mata su gansu suna da abin yi.
Sun ma fi kamar in shiga muku zancen, kamar ma sun ɗan fi son yanzu samari, sun fi son
To zai iya
Su ga budurwarsu tana wani abu.
mata masu sana'a. Sun fi so.
Yawwa, masu sana'a gaskiya.
Wallahi zaki ga da yawa dai.
To amma me yasa suka fi son masu sana'a?
Saboda su ma taimakon kansu ne.
Taimakon kansu.
Eh, idan kina yin sana'ar, yawwa, 'yan ƙananan abubuwanki, eh, ko aure kuka yi.
Amma kuma fa me zai damu tunda shi ba auren ki ba na ɗaya, kina gaban iyayenki, wannan ba nauyin shi ba ne ba kuma ba abin da ya shafe shi ba. Me yasa zai damu ya ga dan kin samu sana'a?
Idan kina tare da saurayi, kin san 'yan matan yanzu dai, ba zan ɓoye miki ba, kowacce da ɗan nata son zuciyan ɗan kaɗan. Kin gane? Za ta ga tana tare da saurayinta a ce baya ɗan kyautata mata koya ne, yawwa.
Baya bata komai. To menene a ciki?
Malaman mu nan na zamani na TikTok ai suna ɗan cewa.
A'a. A'a.
Ai ba dole ba ne ba kenan.
A'a, yawwa.
Idan na fuskanci abin da kuke so ku faɗa, ba iya ta ɓangaren kasuwanci Musamman ma ke dama kin ce kaɗan ne.
Ita Ba iya ta nan ba gaskiya.
Kin ce 'yan matan kaɗan ne suke samu ta ɓangaren kasuwanci.
Gaskiya dai Mostly.
Kenan yau da yawan 'yan mata ta hanyar samari suke samun kuɗi ko
Eh, da yawa. In ba saurayi ba, to sai dai in ko iyayenki ne suke bayaki. Kin gane? Ɗayan biyu ne, ko saurayi ko iyaye.
Amma ta yadda na lura yadda kika fura kamar
Kamar samari.
ta ɓangaren Samari 'yan mata suka fi samun
To gaskiya samari yanzu zaki ga suna yin ƙoƙari sosai ga 'yan matansu. Saboda tunda yanzu dai abin zamanin ya zama na kowace budurwa za ta so ki ganta ta ɗan yi gayu haka.
Amma
To shi ma saurayin zai ji a zuciyarsa yana so ya ji budurwar shi ta ɗan fito fes. Kin gane?
Amma kwanakin baya, idan ba zan manta ba, na ji kamar 'yan matan suna kokawa cewa samarin su ba su musu kyauta.
Ya danganta to Maybe wayanda suke kulawa.
Ba su ba su kuɗi. So okay. Samarin iri-iri ne.
Iri-iri ne samarin ma.
Masu bada kuɗi.
Akwai masu bayarwa, akwai wayanda ba su bayarwa. Akwai wanda ma shi a sati zai sa ma budurwan shi wani allowances ne.
Ya ma yanka mata cewa duk ƙarshen wata ko ƙarshen sati zai bata wani adadi na kuɗi.
Eh, ko sati zai tura mata Kawai zai sai dai ta ga alert. In irin tana mishi Friday message ɗin nan za ya tura, tana turawa, to shi ita ma za a turo. In ma ba ta yi, akwai mai himmar wannan abin.
Tana yi ne dama don ta samu wannan kuɗin ko kuma a'a tana yi ne
A'a. A'a, kawai tana yi ne dama. Ni akwai wadda na sani kawai tana yi, ko bata yi ba ko ta yi, wallahi ranar Juma'a nan sai ya turo mata da kuɗi. Akwai kuma wadda ita sai ƙarshen wata zai turo mata. Duk akwai irin waɗannan samarin.
To, ni tambaya ta a nan da zan sake miki shine kuɗin da samari suke bayarwa ko kuma kuɗin da kasuwancinki yake kawo miki yana isan mu ke budurwa a matsayinki na budurwa?
Kina tambaya.
Saboda na farko, wani lokacin in koma ta ɓangaren da kuka ce ta ɓangaren kasuwanci 'yan mata suke samun kuɗi.
Kasuwanci.
Wani lokacin idan ka kalli kasuwancin abin da budurwa take siyarwa, wata maybe Ba wani abu bane ba.
Za ki ga ba wani abu bane.
Wata za ki ga maybe alewan madara ce take siyarwa, irin a sa ta a ledan nan a yi suna a yi waye, eh, a ɗan fito da ita da yanda za ta yi kyau.
A ɗan A ɗan fito da ita yadda za ta ji hankalin mutane.
Yawwa, to amma sai in ga yanayin yanda mu 'yan mata yanzu muka ɗauki rayuwa, mun ɗauki rayuwa irin komai sai mun yi na sama Yawwa.
Sama sama, eh, yawwa.
Ba za ki komai daidai da ke ba, kina so maybe kina hangen wata ƙawarki ko kuma kina hangen wata a yanar gizo-gizo, kina so ki dinga kwaikwayon rayuwanta bayan ke baki kai wannan matsayin ba.
Shine abin da yake damun 'yan mata yanzu.
To dole buƙatan ki yana da yawa. To kuma sai ki kalli kasuwancin da kike yi ko kuma ki kalli gidanku, tunda kin ce iyaye suna ba wa 'ya'yansu kuɗi.
Suna suna yi.
To sai ki kalli nawa ake baki a gidan ko kuma a kasuwancin ki riban ki nawa yake baki.
Nawa kike samu?
To ni abin da nake so in tambaye ki, wannan riban da muke samu na kasuwancin mu yana isa mu yi wannan buƙatun ko kuma a sai mun taɓa uwan kuɗin ko kuma sai mun bi ta hanyar da kika ce ta samari sun ba ta kuɗi sannan za ta ƙarasa cika.
Kin ga yanzu bara in ka kin ga kamar yanzu da kika ce alawan madara. Kin gani da na yi. Na sai da alawan madara, na sai da iloka. Duka waɗannan dai kayan zaƙin na sai da su. Kin ga na san riban su.
To gaskiya dai idan har ba irin kina yin su wa'innan kayan irin da yawa sosai, kin gane, irin yawa sosai dai da zaki gani.
Ko ana karɓan kamar sari a wurinki.
Yawwa, ko ana kaman sari, gaskiya ba wai riba ne ba a samu ba, alhamdulillah kayan nan suna da riba, amma dai riban da ake samu eh gaskiya ba wai ta kai yanda ake tunani ba ne ba.
‘Yar kaɗan ce.
Saboda wasu matan yau ba za ɗan dai ƴan ƙananun buƙatun ki dai za ta rage miki, eh, na yau da gobe.
Ba ta kai yanda za ta ishe ki ki buƙatun nan naki da kike hange ba. Na yau da gobe. To amma kin san mu 'yan mata da buƙatu ne da mu.
Amma ba wai irin manyan buƙatun nan ba.
Akwai kwalliya, akwai wata za ta so ta sai an na ɗaya kwalliya, waya,
Anko, waya.
Ba za su sai miki ba.
mayafi, jaka, takalmi.
Ba za su sai miki ba in dai irin ƴan ƙaramin kina yin ƙaramin kasuwanci ne. Riban da kike samu ba wai babu riba ba ne, akwai, amma ba za su sai miki wa'innan kayan ba fa.
To kenan kasuwancin da kuke cewa 'yan mata suna samun kuɗi ta hanyar kasuwanci.
Suna yi. Suna samu, ba wai ba sa samu ba, amma ba zai isa buƙatunsu ba.
Suna samun kuɗi amma ba zai ishi buƙatunsu ba. Kenan akwai wata hanya kuma da suke bi domin su samu kenan?
Akwai wata hanya da ko iyayensu suna ƙara musu kuɗi. Kin san wasu iyayen idan suka ga 'ya'yansu suna kasuwanci suna jin daɗi. Idan za ki siya abin ₦10, kuɗin ki bai kai ba, ₦5 ne da ke, sai su ƙara miki.
Sai su ƙara miki.
Saboda wannan daɗin da suka ji kina kasuwanci. Idan kuma ba haka ba, to ko saurayinki in kin cinye jarin, ko saurayinki in kin cinye jarin, shine nake so in gaya miki, idan kin cinye jarin zai iya ɗora ki.
To idan iyayenki ba su da ƙarfin da za su ƙara miki fa? Okay.
Kin gane?
Kenan ni a tunanina, a yanda na hango buƙatunmu mu mata, ina ganin a yanda mu muke ɗaukan buƙatunmu a wannan zamanin, kamar yadda kika faɗa riban su iloka, alewan madara, ina tunanin wata a abu ɗaya da za ta siya sai ya cinye gaba ɗaya wannan da uwar da ribar.
Yanzu eh, sai ya cinye gaba ɗaya da riba.
To kenan sana'an yana zama kamar wani madogara zan ce ne ko mene?
Madogara ne gare su.
Ba madogara ba, wani abu da suke ɓuya a bayan shi.
Eh, sai a idan
Saboda idan ana ganin kina yin buƙatu da yawa, za ki ce ai kina wannan kasuwancin.
yauwa kasuwancin.
Jamila ta ce wata magana a nan. 'Yan mata suna ɓuya a bayan kasuwanci ne wajen buƙatun samun kuɗinsu, amma ba wai asalin buƙatun nasu kasuwancinsu ne yake biya musu ba, haka ne?
A'a, akwai kasuwancin da ana gani an san to ba shi yake kawo miki wannan kuɗin ba.
Kamar wane iri kenan?
Kamar irin wa'innan minus minus, irin ƙananu ƙananun irin su ilokan nan su waye.
Ƙananu ƙananun abubuwa. Sannan kuma ke a kalle ki irin buƙatun da kike yi?
Amma yauwa, amma kin ga irin su sana'ar, kin ga ko sana'ar kayan fulawan nan ma yana kawo kuɗi, ba abin da ya fi ma kawo kuɗi kamar kin san fulawa yana da auki, masu samosa nan da masu sana'ar abinci da su abayas ɗin nan su ma suna kawo kuɗi. Amma gaskiya irin su candies ɗin nan, kayan zaƙi-zaƙin nan,
Kayan su zaƙi ba su baki wannan kuɗin da za su biya miki buƙatunki ba.
ba za su baki ba, kawai sai dai irin ƙananun buƙatunki kamar na irin kati, data haka dai da zaki dinga sawa, to shi ne wa'innan.
Yauwa, wannan riban da kike samu na samun na sa data ne.
Amma kin ga irin su hijabs ɗin nan ko wannan abayas da jaka haka, in kika tashi ba za ki tafi da guda ɗaya ki tafi kasuwa ba, sai an ɗan tara an tara an tara sai ki tafi kasuwa ki je ki ɗauko wasu ki ɗauki kasuwa.
Ba zai yiwu ba sai an tara.
Wannan suna kai irin matar gwamna ɗin nan, hijaban nan da aka yi wannan sallar, kin ga ai aƙalla ko hijabi ɗaya ana cewa 15,000, dubu kaza haka. Irin wa'innan in kina sai da su a hankali a hankali za ki tada naki wannan business ɗin.
Amma kuma abin da na lura da shi kenan, masu yin wannan manyan sana'o'in kamar ba su da yawa.
Eh.
Masu yin ƙananun kamar mun fi yawa. Saboda abin da na lura da shi, yawanci idan mutum yana so ya fara sana'a, yana duba mutanen da suke kewaye da shi ne.
Yauwa, haka ne.
Idan baki da wa'innan mutanen da za su siya wa'innan manyan kayan da kike kawowa, kin ga ke za su zama kamar kin saro kaya ne kin ajiye kuma babu mai siya.
Kin zo kin ajiye babu mai siya.
To yawancinmu, ba zan ce duka ba, yawancinmu wasu ba mu da wa'innan mutanen da za su iya siyan wa'innan kayan a kusa da mu.
Kuma abin gaskiya dai, kuma kin san abin da ma zai sa yawancin 'yan mata ki ga wasu ba su da sana'ar yi ko haka, kin ga ko irin classes ɗin nan sai kin biya kuɗi za ki je ki koyi sana'a ma. Ko a online ma akwai, sai kin biya. Akwai classes ɗin da ake a online, dole kafin ki koyi sana'a nan sai kin biya, wani ba yi da wannan kuɗin. Shi yasa idan za ki tada sana'a, in za ki sana'a wanda za ki tsaya da kanki a matsayin ki na ƴa mace budurwa, gaskiya sai kin samu jari haka mai nauyi haka. Shi yasa na ce ko ta ɓangaren saurayi in yana son ki, an san shi a gida, zai aure ki.
Kin dawo
So zai
Kin
kin dawo
iya, yauwa,
dawo kan hanya kenan.
magana ta kenan. Kin dawo magana ta kenan.
zai iya baki jari ya ce wance gashi ki ja business ɗinki. Amma ba fa a ce wai ki je can ki karɓi kuɗi a wajen wancan ba ki je can, a'a, ba haka ake nufi ba. A gida ma iyayenki za su iya baki jari. Ya danganta.
To Jamila, daga ƙarshe wane shawara za ki ba wa 'yan mata da masu sana'a da masu samu ta ɓangaren saurayi Da kika ce. Sannan kuma da kuma waɗanda suke samu ta ɓangaren iyayensu, wani shawara zaki ba su kan yadda ya kamata a ce sun tafiyar da wannan sana'an tasu ko abin da suke samu, ganin cewa sun aikata wa rayuwarsu wani abu da ya dace?
Wai da na ce. Shawarar da zan bayar shine, idan kin san saurayi ne yake baki kuɗi, to gaskiya dai ɗayan biyu, ko ki ce mishi ya fito gidanku ya aure ki, ko kuma ki rabu da shi.
Me yasa?
To menene dalilin da zai sa ki zauna tare da saurayi yana baki kuɗi bai fito gidanku ya aure ki ba? Ya aure ki ya ci gaba da baki kuɗin.
Eh to, ai kin san wasu suna samarin, ba an ce kala kala ba ne.
Kala kala ne.
Ta ajiye shi ne kawai wanda zai dinga ɗora mata jarin sana'ar ta ne.
Oh, To ita kuma mai kasuwanci ta dage ta ci gaba da kasuwancin saboda shine rufin asiri. Ni kaina da na daina ina da na sani, kuma yanzu neman hanyar da zan yi na dawo da su ne, saboda ko yaya ne ina samun na sa data.
Ki koma. To Firdausi, wani shawara zaki ba 'yan mata?
Gaskiya su dage da sana'a, kar ki dogara wani da abin saurayi, ko ni ban ma yarda wani saurayi ya baki wani menene, kawai ki tsaya da kanki, da kanki in kika sa wa ranki zaki abu, zaki ki roƙi Ubangiji duk zai baki, zai buɗa miki hanyar samu. Ko da irin ƙananu ƙananun nan ne, ko da sai da candies ɗin nan ne, a hankali a hankali sai kiga kin zama wata. To ni dai shawarar da zan ba su kenan. Saurayi kuma gaskiya ko da zai baki jarin, at least dai an san shi a gida, a zai aure ki, in ya aure ki sai ki ci gaba da Yau, akan dai babu wannan dalilin da zai sa ki karɓa a kyauta, sai dai in ɗan uwanku ne in ya ka miki sai ki karɓa, amma dai saurayi haka in dai zai aure ki ya aure ki sai ya baki jari, in ma shago zai buɗe miki duk zai iya yi miki komai.
Wanda ba zai aure ki ba, kar ki karɓi jari a gurinsa.
Wannan ba wani matsala ba ne. Ni dai shawarar da zan ba 'yan mata, dan Allah dan Annabi a ci gaba da mu tsaya da kanmu, mu daina dogara wannan ɗan posting da ake a social media, baby samun kaza waye waye, duk harkar ƙaranci ce. Ko da irin su hijaban nan ne da ƴan jakankuna da ɗan ɗaɗɗora ko ribar 2,000 ne, a hankali a hankali ke ma za ki tada naki wannan ɗin.
ƴan huluna.
Ni dai shawarar da zan ba su kenan gaskiya.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, inda kuka ji Jamila da Firdausi da suka faɗa mana hanyoyin da 'yan mata suke bi domin su samu kuɗi. Sannan kuma kun ji shawarwarin da suka ba mu, ina fatan za mu yi amfani da waɗannan shawarwari da suka ba mu.